Daga kasai har kan al'arshi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Rabbul arba ba aban dama, in tsara yaban sayyidul umma ga masoyin duk wani mai himma, rabbin Allah yarda in raɓe shi. Kai salati rabbu makagina ga annabi ɗaha masoyina, sanadinsa ya ƙara shiga raina, ga waninsa kwakar na kusance shi. Assalamu alaiki aya Zahara, salamu alaiki diyar Bushira, assalamu alaiki ina tabaraki, aminta in bayyana girman shi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Shi annabi rabbi ya kage shi, shine ya cika shi da girman shi, shi shine mai rarrashin shi, shi Allah ba shi da tamkar shi.
Nana Aisha, buɗe bayananki, na cikin ce Rabbu makagin shi, shi da kansa yake rarrashin shi, ƙara ba mu sani a mukaman shi.
To tsaya ki fahimci kalamai na da nake ta faɗi ga masoyina, matsayin da ya zarce tunanina da ya yi shi ga annabi manzan shi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Allah ɗaya shi ya halicce shi, ya ba shi isa a mukaman shi, shi ne a cikin shi murabbin shi, bai da shehi ban da makagin shi. Shi yake shayar da masoyina, shine iliminsa a zance na, duk faɗinsa na Allah ne mushina, baya saɓawa makagin shi. In ya ce a yi Allah ne ya faɗi, in ya ce a bari ba a yi daɗi, domin Allah ne zai sharaɗi, saƙon shi yana a cikin nashi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Kowa da abin da ya dame shi, wani son wata ne a cikin ran shi, wani shi da kuɗi ya jarabce shi, a wajen mu ko annabi zan kishi. Wani mulki ne a tunanin shi, ko sarautar wanda ta raɓe shi, wani shi ya ji ya isa ne nashi, mu a annabi za a ji min kishi. Wani shi a kira shi da maulana, wani shi malam ya biɗar suna, wani alhaji ne ku ji zance na, shi na annabi baya ganin kanshi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Dan ku annabi ne suturar girma, ka ji ka wuce inda kake nema, ka yi jagoran wasu al'umma, darajar ka ta rayu cikin tashi. Asalinmu da shi aka same mu, daga shi aka tsara tunaninmu, aka sa shi ya ratsa zukatanmu, an wadata jikinmu da ƙaunar shi. Shi yasa aka san mu da ƙaunar shi, muka rayu da nuna kulawar shi, suturar mu ta wanzu cikin tashi, ya wadata da dukkan mukaman shi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Komai muka ce da masoyina, in ba Allah ba a zance na, mu kira shi ana shi murabbina, asma'ullahi ake bashi. Nan zan yi stop a cikin baiti da na yi wasilar ahal baiti, Mahamuda a ƙara daɗan saiti, saɓo a hane ni in raɓe shi. Mai rera yaban sayyidul kauni, Nana Aisha ce na yi zulmanni, alƙalamin sidi ya mun tsani, mu Bahu Rasulu ka dube shi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni ba mu da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Ƙara tsira gun shi maje arshi, rabu ƙara kula da masoyan shi da sharifai har da sahabban shi, har iyayen namu suna san shi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni bani da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi. Kowa da abin da ya dame shi, ni dai san annabi na kishi, domin ni bani da tamkar shi daga kasai har kan al'arshi.